Ga shiri na mako mai girma Afirka a yau.
Ɗan uwa matso kusa kai kallo.
Afirka a yau.
Ga shirin ku yau ma ya bullo.
Afirka a yau.
Zantukan da ke ba da nishaɗi.
Afirka a yau.
Har zamantakewa ta yi daɗi.
Afirka a yau.
Yin batun abin al'ajabi ma.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a sabon shirin Afirka a Yau, tare da ni Husaini Bashir da Aminu To ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Afirka a Yau, shiri da zai lulaƙa ya zagaya a duniya ta Malam Bahaushe domin lalubo muku dukkan abubuwan da suka faru a waɗannan abubuwa ko kuma ilmantar da mu akan halin zamantakewa na rayuwa.
Abdulsalam.
Malam Aminu, shirin Afirka a Yau rukunin shirye-shirye yake da su da suka hada da
Na farko za mu fara da Domin Lafiyar Ku tare da Farfesa Abdulmumin.
Masha Allah, sai kuma
za mu je mu shakata tare da waƙar ta Tafarkin Rayuwa.
Wannan haka yake. Sannan kuma
bayan nan za mu je mu ji Kyakkyawan Zance. Daga nan in mun dawo daga Kyakkyawan Zance kuma, insha Allah za mu je mu ji Bakin Zare tare da Sheikh Shu'aib.
Masha Allah.
Daga nan kuma za mu ɗan garzaya sai mu ji tilawa. Bayan nan kuma sai mu garzaya zuwa ɓangaren kimiyya da fasaha, wanda za mu taƙarƙare mu rufe shirin nan da aikin gini.
Wannan haka yake. Don haka masu kallon mu da sauraro, kamar yadda Malam Aminu Abdulsalam ya lissafo muna abubuwan da ya ƙunshi ko kuma shirye-shiryen rukunin zangon shirye-shiryen da muka keɓantu da su a yau, sai ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau. Yanzu kuma Malam Aminu zai haɗa mu da Domin Lafiyar Kuna
na Profesa Abdulmumin Ibrahim.
Don haka a sha kallo da sauraro Lafiya.
lafiya.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu da masu kallonmu. Yau za mu yi magana ne akan ladubba da ya kamata mara lafiya ya yi la'akari da su idan ya je asibiti. A asibiti ne ya je ko kuma clinic ne, ala kulli halin idan dai mara lafiya ya je ganin likita, akwai waɗansu ladubba da ya kamata ya yi la'akari da su. Kamar yadda shi likita aka koyar da shi a ladubba, wasu abin da muke kira ethics, medical ethics or professional ethics, wato ladubba na aikin likita. Likita akwai ladubba da aka tarbiyyantar da shi a kai. Ala kulli halin tsakanin shi ne da mara lafiya ko kuma tsakanin shi ne da sauran ma'aikatan kiwon lafiya, wato nurses ko ma'aikatan laboratory ko kuma pharmacist. Shi mara lafiya idan ya zo asibiti, kan shi ne ya kawo kanshi ko kuwa an garzayo da shi asibitin ne a bisa kan emergency, wato bai san yanayin da yake ciki ba, an zo da shi a asibiti ne. Idan ko shi ne ya kawo kanshi, ana so ya bi dokoki waɗanda asibiti suka tsara. Na farko, idan mara lafiya ya shigo asibiti, zuwan shi na farko ne ko kuwa bibiya ya zo yi zuwa na biyu, na uku, na huɗu, da ya zo dai zai je wajen da ake ba da kati, ya yi masu malaman da suke yanka kati magana ga abin da ya kawo ni. Za su rubuta sunan shi a cikin rajistar su, su ba shi, su buɗe masa babban kati wanda za su miƙa wa likita, sannan su ba shi ƙaramin kati riƙe hannunsa. Haƙƙinsu ne su nuna mashi wurin da ya kamata ya zauna idan ya je asibiti. Ya zauna, zai bi layi ne because saboda zai iske akwai wanda suka riga shi zuwa. Yana zaune a nan, shi ma zai ga wasu sun biyo bayan shi. Saboda haka su wayannan da suke shigar da mara lafiya ɗakin ganin likita, wato consultation room, su za su gabatar da shi ya je ya ga likita. Idan shi ya kawo kanshi, zai ga likita. Idan ya ga likita, likita haƙƙin likita ne kuma ya zaunar da shi, saboda likita zai ba shi, zai mu'amala da shi akan yadda aka koya mishi. Saboda haka zai ba shi kujera Ya zauna. Idan ya zauna, haƙƙin shi wannan mara lafiyar ne ya yi bayani ga abubuwan da suka kawo shi asibiti. Yana jin kaza da kaza da kaza a jikinsa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kwana kaza, kwana kaza, abin da ya faru da shi. Ciwon kai ne yake ji, ko ciwon ciki ne, ko kuma gaɓoɓinsa ne ke ciwo, ko kuma duka jikinsa ne ke ciwo, ko kuma yana amai ne da gudawa, ko tari yake yi, ya danganta da abubuwan da yake ji a jikinsa. Waɗannan su ne muke kira symptoms, wato abubuwan da mara lafiya yake ji a jikin shi, su zai amayar ya gaya ma likita ga abubuwan da ke faruwa da shi. Shi kuma likita bayan ya gama ɗaukan wannan abin da ya kawo shi wannan mara lafiya, ya ji tarihin wannan abin, kwana nawa ne wannan abin ya faru da kai. Ana so idan likita ya tambayi mara lafiya, ya ba shi tambaya, ya ansa masa kai tsaye. Kwana nawa ne wannan abin ya faru da kai? Kwana kaza ne. Ya gaya mashi lokacin da ya fi samun wannan alamu, da daddare ne koko da rana ne, koko idan ya ci abinci ne, ko kuma idan yana jin yunwa ne, in ya yi wani abu kaza, ko kuma ala kulli halin ya yi tafiya ne, ko yakan ji alaman gajiya a jikin shi, ko kuma wasu abubuwa. Haƙƙin mara lafiya ne ya gaya ma likita daki da daki abubuwan da ke damun shi da kuma yanayin lokuta da abubuwan suke damun shi. Idan likita ya gama ɗaukan tarihin wannan abun da ya kawo mara lafiya, zai kuma yi bibiya har ila yau, ya tambaye shi a tarihin cikin a family ɗin shi, wato cikin iyalin da ya fito, akwai mai irin wannan ciwo, akwai irin wanda ya yi wannan alamu da ya gaya wa likita. Duk likita zai rubuta wannan. Idan likita ya umarci mara lafiya ya kwanta a kan gado, wannan kwanciyar da ya yi don ya duba shi ne don ya fahimci wannan alamu da mara lafiya ya gaya masa. Likita zai duba shi tun daga kansa har zuwa yatsun ƙafarsa. Akwai abin da muke kira system by system. Zai duba shi, sannan ya dudduba shi, zai kalli jikin shi, yanayin jikin shi da kuma yadda jikin shi yake motsi, wato numfashin shi. Sannan likita zai amfani da hannun shi don ya tattaɓa waɗansu wurare a jikin wannan mara lafiya, musamman a cikinsa, don ta wannan hanya ne likita zai fahimci wannan mara lafiya gaɓoɓin da suke cikin cikinsa a daidai suke ko akwai wani matsala, ko idan ya taɓa wani wuri a jikinsa, shi wannan mara lafiya zai zabura don ciwo ko kuma wani abu. Idan likita ya gama a duba shi mara lafiyan, zai sa shi ya mai da kayansa ya sa. Because kamar yadda na ce daga baya ko a baya, mara lafiya ya kamata duk tambayar da likita ya masa ya amsa masa wannan tambaya. Haka kuma wajen wannan inspection ko kuma dubawa, examination da likita yake yi, idan likita ya taɓa shi wani wuri, zai idan akwai alamar ciwo, ba sai ma shi mara lafiya ya ce akwai ciwo ba, likita zai fahimci wannan. Idan likita ya gama duba mara lafiya, zai ƙara zaunar da shi. Daga abin da tarihin da likita ya ɗauka daga wannan mara lafiya da kuma dubiyar da ya masa da kuma taɓe-taɓen da ya na jikinsa, likita zai iya samun wata manuniya cewar ƙila ga abin da ke damun wannan mara lafiya. Amma likita shi ba Allah Misiru ba ne, zai iya tabbatar da wannan abubuwan da ya gani ta hanyar tura mara lafiya ya je ya wasu bincike. Ala kulli halin, binciken nan zai shafi ɗaukan hoto ne na wata gaba ta jikin wannan mara lafiya, ko kuma zai shafi ɗaukan jinin wannan mara lafiya ne domin a duba, ko kuma zai shafi ɗaukan fitsari ne, ko kuma ba haya, ko kuma dai wani nau'i na bincike a laboratory, ɗakin gwaji. Haƙƙin mara lafiya ne idan likita ya ce a je a yi gwaji kaza, to ya bi wannan umarni na likita, saboda ta wannan hanya ne zai taimaka wa kansa, sannan ya taimaka wa likita Domin likita ya gaya masa ainihin ga abin da ke damunsa. Ta nan ne likita zai fahimci ciwon da ko kuma abin da ya kawo wani mara lafiya asibiti don a bashi maganin da ya fi dacewa da shi. Saboda haka ladubba waɗanda mara lafiya ya kamata ya bi su daki-daki idan ya zo asibiti, ya zo ganin likita, likita ya tura shi ɗakin gwaji. Idan ya je wannan ɗakin gwaji ma akwai ladubba da ya kamata ya bi, saboda ɗakin gwaji su ne suke ansar samples. Ala kulli halin wannan sample ya danganci jini ne, fitsari ne, ba haya ne, ko kuma wani abu ne daban wanda za a bincika. Nan ma suna da nasu ladubba da ya kamata ya bi. Ya rage gare shi ya bi wannan ladubba ɗin domin ya samu mafita ta abin da ya kai shi wannan asibitin. Bayan an yi bincike, su za su gaya mashi bayan kwana kaza ka dawo ka amshi amsar wannan bincike da muka yi. Bayan wannan kwanakin da suka bashi, ya kamata ya dawo domin ya anshi wannan amsa ta bincike ya kai ma likita, saboda likita zai ce ina son ganka lokaci kaza, ka dawo min da binciken waɗannan abubuwa da na ce ka je ka yi. Yana daga cikin ladubban da mara lafiya kamata ya bi, ya cika alkawari, in ya dawo ganin likita ya zo da wannan abubuwa da likita ya sa shi ya bincika. Likita zai sa ke tambayar sa, ya masa tambaya ko yana jin waɗannan alamu da suka kawo shi asibiti tun farko ko kuma sun tafi. Sannan ya duba waɗannan gwaje-gwaje, daga nan zai iya samun mafita, ya ce abu kaza ne yake damunka, ga abin da za a maka, ala kulli halin magani da za ka sha, ko kuma zan sake tura ka wajen likita ne na gaba. Za mu dakata a nan.
Wannan haka yake.
Ga shiri na mako mai girma Afirka a yau.
Ɗan uwa matso kusa kai kallo.
Afirka a yau.
Ga shirin ku yau ma ya bullo.
Afirka a yau.
Zantukan da ke ba da nishaɗi.
Afirka a yau.
Har zamantakewa ta yi daɗi.
To masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan ɓangaren kiwon lafiya ko kuma domin lafiyar ku tare da Farfesa Abdulmumin Ibrahim. Da fatan an amfana da abubuwan da ya karantar da mu, ladubban majinyaci, ko ba ka Malam Aminu?
Akaramakallah, sosai sosai.
Ka san kuma ya ambaci abubuwa masu yawa a cikin wannan karantarwa tashi tun daga matakin da ya kamata.
Wato babban abin da ni nake gani yayi bayani, bin dokoki. Saboda shi bin dokokin zaka ga shine tun daga matakin da mara lafiya zai taho asibiti har lokacin da za a gama komai, ya kamata a ce ya bi dokoki.
Haka, gaskiya ne.
Sannan bin dokokin nan zaka ga musamman mafi yawanci duk wanda ba shi da lafiya yake zuwa asibiti, zaka ji kamar yadda malam ya bayani yake cewa wannan ladabai ne wanda su kansu masu aikin asibitin, likitocin da su kuma nursing, bari ma karantawa suke yi a karance.
Likitoci suna buƙata, Haka, eh.
To zaka ji ana ta cewa ko nursing ko wane ne suna tsaurara wa mutane, ba su da mu'amala, ba su da wane ne.
Ba su da mu'amala, da sauransu.
To amma wani lokacin idan ka duba ka ce ita ma kamar yadda Hausawa suke cewa wai in aka ce shi ma ɓera da sata, To shi kenan.
Eh, to daddawa na da wari. Haka.
In ka duba haka zaka ga cewa kenan mutane su ma rashin bin dokokin nasu, ko da za a ce likitoci
Shi yake haifar musu da wasu abubuwa da ake abun nan da su. To da haka kuma Malam Aminu, zaka ga cewa shi marar lafiyan ma so da yawa shi gurinsa kullum idan ya zo asibiti a yi mai abu dandanan da sauri da sauri ya tashi ya tafi, ba tare da ya bi matakai daki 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 ba, yanda za a biya mishi buƙatar shi kuma kwalliya har ta biya kuɗin sabulu. So sai daga baya kuma ya zo yana da na sani ko kuma cewa waɗannan ba su iya aiki ba, alhalin ƙila su likitocin ko kuma ma'aikatan sun yi mai mu'amala ne daidai da yanda ya zo.
Sosai sosai, kuma kaga haka duk dai yana shiga ƙarƙashin bin menene dokokin da aka tsara.
Dokoki. Haka.
Sannan kuma wani babban abu da shi dakta ya yi bayani cewa amsa tambayoyin likitoci a lokacin da baka da lafiya.
Na'am, eh.
Saboda sau da dama za ka ga mutum ya je an yi mai wata tambaya amma sai ya ƙi ba da amsa, kuma bai san cewa wannan tambayar ba fa ita ce za ta iya sa dakta, kamar yadda shi kanshi yake cewa tunda likita ba allon Misru ba ne ba, ba shi iya gane me yake samun ka, dole sai ka yi bayani da kanka.
Ƙwarai kuwa.
To, Malam Aminu, in dai muka tsaya fashin baƙi magana Farfesa suna da yawa, ka san abun na malamai ne da kuma manya.
To shi kenan.
Yanzu kuma kai tsaye bari mu tsunduma zangonmu na gaba, wato zangon bakin zare kenan.
Ok, to za mu tsunduma.
Ga mu kuma tare da Sheikh Shaibu Abubakar Abdullah wanda
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. Akramakallahu, muna maka barka da shigowa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa Alama.
Na'am. To, akramakallahu, maudu'in namu kawai yau za mu koma ne ko kuma kamar yadda kullum dama muke tare da shi a ƙarƙashin koyarwarsa da bibiyar al'amuransa da kuma ɗabi'u da halaye da kuma koyi da dukkan abin da ya zo mana da shi kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar, wato ma'ana koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta kowane ɓangarori.
Na'am. Sallallahu alaihi
Akramakallahu, za mu so mu ji da farko wane ne Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam?
wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم أما بعد. To alhamdulillah, annabi sallallahu alaihi wasallama
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
wato ta'arifinsa ko kuma sanan shi wane ne abu ne wanda da yawa yana gabata a al'umma tun daga ɗalibai har zuwa jama'a al'umma sun riga sun san cewa Muhammadu bin Abdullahi bin Abdulmuttalib wato mutum ne wanda Allah ta'ala ya aiko shi sallallahu alaihi wasallama
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
zuwa ga duniya dukanta.
Na'am.
To daga ciki abin da ya zo da shi kamar yadda bayanai suka gabata, wato fitar da al'umma daga cikin duhu zuwa haske. Sannan kuma ya nuna musu tsarin da ya kamata su rayu, domin wanda ya halicce ka shine Allah Maɗaukakin Sarki, to shi ya fi sanin yaya ya kamata ka rayu.
Na'am.
To ya aiko maka wannan annabi alaihi salatu wassalam, wato ya ilmantar da kai, ya sanar da kai hanyoyin da in ka bi su za ka ci nasara, idan kuma ba ka bi su ba za ka samu faɗuwa, ba ka ci nasara ba.
Na'am. Haka.
To halaye da ɗabi'un annabi, mutum ne wanda shi ɗabi'unsa wato masu sauƙi ne kuma halayensa masu kyawu ne.
Na'am.
Domin mun yi magana a shirin da ya gabata mu'amalarsa tare da al'umma. Addinin nan gaba ɗayan shi mu'amala ne.
Na'am.
Idan ka yi wa mutane mu'amala mai kyau, zama da su da ɗabi'u masu kyau, ka nuna musu abin da yake a aikace shine alkhairanka ko kuma ɗabi'unka, to sai su koyi da wannan aikin naka. Idan suka yi koyi da wannan aikin naka kuma sai su ci nasara. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, alladhina yattabi'una rasulal ummi, alladhina yattabi'una rasulan nabiyil ummi alladhina yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum asrahum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Yake cewa falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wa'annan su ne masu babban rabo.
Allahu akbar.
Wato annabi ne wanda yake nabiyul ummi, wato kafin a aiko shi bai iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba, sai da mala'ika Jibril ya zo ya ilmantar da shi ya iya karatu. To wannan annabin waɗanda suka yi imani da shi kuma suka bi shi suna da labarin shi a cikin Attaura da cikin Linjila. Tun kafin zuwan shi an yi magana a cikin littattafan da suka gabata, ya ce min ba'di ismuhu Ahmad, kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya nuna. To da ya zo, daga cikin abubuwan da yake so ya tabbatar da, ya taɓa samun wani daga cikin malaman wancan zamanin wanda suke riƙe da addinin Nasara, ya tambaye shi yake ce mishi, ba Yahudan nan yake ce mishi, har ka samu labari na a cikin littafin ku? Sai ya gyaɗa kai ya nuna bai samu ba. Ɗansa sai ya ce mun samu, haƙiƙa mun samu labarin siffofinka da ainihin bayananka a cikin littafinmu na Attaura da Injila.
Na'am. Na'am.
To daga nan dai Har yaron ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya rasu, Annabi ya mishi sallah ya kai shi aka mai sutura. To a taƙaice wannan ya tabbatar da cewa an samu wannan labarin zuwan Annabi alaihi salatu wasalam, siffofin shi da ɗabi'un shi a cikin littattafan da suka gabata.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Daga ciki sai Allah yake cewa shi annabin nan yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta wa mutane abubuwa tayyibat, wato halal, wanda idan aka bi su aka yi amfani da su, su ne za a ci nasara. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma yana haramta wa mutane abin da zai cutar da su wanda khabith ne, shari'a ba ta yarda da shi ba, zai iya gusar da hankali ko zai iya jefa al'umma cikin halin da ba daidai ba.
Mm.
Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko daga cikin ɗabi'un wannan annabi ya haramta abubuwan da suke na cutarwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim, kuma duk tsanani da suka sa wa kansu na rayuwa na kunci, in kayi kaza za a yi maka kaza, in kayi kaza za a yi maka kaza, wasu abubuwa waɗanda ba Allah ne ya umarce su ba, annabi ya ɗaɗɗauke musu ya kawo musu sauƙi. Saboda shari'o'in da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallama shari'o'i ne waɗanda suna da ɗan tsauri, amma da annabi ya zo sai Allah ta'ala ya sanya daga cikin ɗabi'un shari'ar shi sauƙi da kuma yafewa da yin abubuwa waɗanda suke ba za su kai al'umma cikin hallaka ba.
Mm. Mm.
To sai Allah ya ce shi wannan annabin allazina taba'uhu, duk waɗanda suka bi shi, wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u Nura alladhi unzila ma'ahu fa ulaika humul muflihun. To wa'innan mutanen da suka bi shi, suka taimake shi, suka bi abin da Allah ta'ala ya aiko shi da shi, to waɗannan sai Allah ya ce su ne masu babban rabo.
Mm.
Kenan duk ɗabi'ar da za ka kawo a cikin mujtama'a, a cikin al'umma, idan ta saɓa wa abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo da shi, to baka samu babban rabo ba. Ko da ko kana ganin wannan abun an ƙawata shi, an mai wani ado, ana ganin za a karɓe shi, ba zai samu shiga ba.
Mm.
To ɗabi'un annabi shine ya sauƙaƙa ma al'umma. Ko da yaushe da ya aika Mu'az bin Jabal Yemen, ya gaya mashi cewa bashiru wala tunaffiru, ka riƙa wa mutane bishara da alkhairi, kar ka riƙa kore su.
Mm.
Yassiru wala tu'assiru, ka riƙa sauƙaƙa wa al'amarin al'umma, kada ka riƙa tsananta musu.
Mm.
To irin waɗannan kalmomin ko da yaushe annabi su ne yake amfani da su, kuma ya ma'amalanci mutane waɗanda duniya ta shaida wannan annabi wato yana da ɗabi'u na ƙwarai waɗanda kuma babu tsanani a cikinsu. Waɗansu hukunce-hukunce da suke zuwa a ga kamar sun yi tsanani, wato shi Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci mutane shi ya fi su sanin dacewar abin da ya fi dacewa da su.
Mm.
To idan aka kawo wani abu mai tsanani a cikin addini, da za a kwatanta shi a yi shi a haka ɗin, to sai a ga kuma bayan shi sauƙin da za a samu ya fi wannan tsananin da aka shiga.
Mm. Mm.
To
Kuma zai iya kasancewa akramakallahu idan ya tsanani wasu za su guje shi ko kuma za su gagara ma yin sa misali.
da dama kamar daga ciki misali idan muka ɗauki al'amarin sallah.
Mm.
Al'amarin sallah, sallah wata aba ce wadda take mai girma.
Mm.
Ana yin ta farilla sau 5 a wuni da dare, banda na filfili.
Mm.
To abin da ɗabi'un annabi ya nuna gurin koyarwarsa, in kana misali limanci, ka riƙa tunawa da mutanen da ke bayanka. A cikinsu akwai tsofaffi, akwai yara, akwai mata.
Mm.
Kar ka ji kamar yadda kake da jini a jika shekara 35 ko 40 ko 27, kana jin ƙarfi za ka iya yin dogon sura ko wani abun. To akwai marasa lafiya waɗanda ƙila ba za su iya riƙe alwala dogon lokaci ba.
Mm.
To sai ka yi musu sallah wadda take ba irin Allah ga naka ba. A'a, ka yi ta da natsuwa komai, amma kada ka tsawaita wadda mutane za su yi sallama su tafiya su su je su yi tasu.
Na'am. Mm.
To kaga irin wannan duka wani abu ne wanda yake nuna sauƙi a cikin tafiyar wannan addinin.
Mm.
Sannan in muka ɗauki sahabin nan da ya zo ya ce Gaba ɗaya dai ya ma yi jima'i da matarsa a watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kau da kai da ya ji wannan magana. Ya sake dawowa wannan ɓangaren, ya sake gaya ma Rasul sallallahu alaihi wasallama cewa ga fa abin da na yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Annabi ya sake ɗan basarwa haka, ya ɗan kau da kai.
Mm.
Sai ya ji a jikin shi ko ma dai Annabi baya so ya ji wannan kalmar ne. Sai da ya sake faɗa sau uku.
Na'am. Mm.
To duk maganar da ka zo, al-iqrar aula min ash-shuhud. Ka faɗa abu da bakinka ka yi kaza ya fi a ce a tattaro shaidu.
Mm.
To sai da ya faɗa sau uku, wannan ya tabbatar da lalle abun nan da ya aikata ya aikata shi.
Ya faru. Mm.
Sai Annabi ya ce mishi to kana za ka ciyar da farko dai za ka 'yanta baiwa. Ya ce to ai shi talaka ne, bai mallaki baiwa ba.
To.
Annabi ya ce to za ka ciyar da, za ka yi azumi 60 wata 2.
La hawla wala quwwata.
Ya ce to ai matsalar a cikin wata ɗaya ne, kwana 29 ko kuma kwana 30 aka
Kwana 30.
Mm.
samu wannan matsala. To ina kuma zan iya yin wani
Wannan azumi
Kwana 60.
kwana 60?
eh.
Allahu musta'an.
Annabi ya ce to za ka ciyar da miskinai. Ya ce to ai shi yana ganin dai a gidan shi ma bai baro abin da za a ci ba.
Ikon Allah.
To Annabi ya ce mishi to ka koma garinku ka samu amirin garinku ka yi mishi bayani gashi gashi za a ɗauki zakka a baka sai ka raba wa miskinai. Ya ce to ai ba shi da abin da zai ci. To a taƙaice dai da ya koma ya yi ma shugaban musulmi na wannan gurin bayani, aka ɗauko zakka aka ba shi kuma aka ce ya ci zakkar shi.
Mm. Na'am. Mm.
Kaga kenan wannan wani sauƙi ne da rahama. Ba an ba mutane dama ba ne su je su ta saɓa wa Allah, a'a, amma duk inda fa inna ma'al usrin to yusra, inna ma'al usrin yusra, lan yagluba usrin yusrain.
Su je su yusra. Mm. Mm.
Bayan da tsanani guda ɗaya zai rinjayi sauƙi biyu. To saboda haka ɗabi'a na Annabi shine ya janyo al'umma, ya haɗa kansu, ya nuna musu abin da za su yi a cikin hikima da sauƙi da tausasawa.
Mm.
Gurin da ya kamata a yi zafi ana yin zafi amma don wasu abubuwa.
Mm.
Amma mafi yawanci in ka duba za ka ga mu'amalarsa da al'umma to mu'amala ce wadda take akwai sauƙaƙawa, akwai tausasawa. Wannan shine yake janyo mutane ko da yaushe sai su so abin da kai kake da shi.
Mm.
Amma idan ka zamanto mai tsanani, mai kaushin abun nan hali, walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Sai Allah ya ce da ka zamo mai kaushin zuciya, Annabi baya da kaushin zuciya.
Mm.
Sai Allah ya ce mishi galizal qalb to lam faddu min hawlik. Da ka zamo mai kaushin zuciya, mai zafi sosai ba sauƙi, al'ummar da suke tare da kai sai su kauce su bakka.
Mm.
Amma
Akramakallahu, sai na ga wannan ayar kamar za ta ja mu mu jima, ya kamata ma mutane yanzu su san menene matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
to dama idan da Allah ya sa a ce al'umma suna karatu na imani mai kyau, suna koyi da shi Annabi alaihi salatu wasalam, matsayinsa da girman shi da Allah ta'ala ya ba shi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
to akwai al'amuran da da yawa da ba su faru ba.
Mm.
To amma wata wayewa da ake ɗaukowa ta waɗansu mutane waɗanda mafi yawancinsu ma ba a cikin addinin suke ba, to wannan ita ce take sanya al'umma suna shiga wani hali na ƙaƙa na kayi.
Mm.
Sosai sosai.
Misali, duk inda ka ga an samu wani saɓani ko wani ja'in ja in dai ba a kan harkar hujjoji na addini ba, sai ka ga to ɓangare ne na son duniya da jin daɗinta.
Mm.
Ita kuma al'amarin duniyan nan idan Allah in ka bi ta to son zuciya ya fi yawa saboda kwalliya da kayan ado ya fi yawa a cikinta. To sai ya zamanto ittiba'il hawa, son zuciya, sai ya ɗebe ka ka yi abin da ba shi kenan ba. To wannan shine yake saɓawa ɗabi'u na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma rashin sanin matsayinsa.
Sallallahu
Don in ka san matsayinsa da darajar da Allah ya ba shi, to wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
fakhuzu.
To sanin girman shi da darajar shi ɗin nan shine zai sa ka karɓi abin da ya zo da shi kuma ka hannu daga abin da ya hana. Saboda shaida kana bin wani akan abin da bai saɓa ma mahalicci ba shine bin dokokinsa, bin umarninsa.
Akarmakallahu, za ka ga mafi yawanci mutane musamman a wannan zamanin, kamar yadda kai bayani, akwai jahiltar sanin ma matsayin shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma za ka ga hadisai da dama da kuke ta biya mana, za ka ji manzon Allah da kanshi yake bayani ya ce kar ku bani mataki kamar yadda Kirista suka ba wa Annabi Isa, ku ce ni manzon Allah ne kuma bawansa ne.
Kuka ba. Haka ne. Kuma bawan Allah ne, haka ne.
Sannan kuma rashin sanin matsayin shi shi yake sa mutane suke jahiltar wani babban al'amari wanda mutane suna da buƙatar bayani a kai, wanda shine shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a ce mutane sun santa, tunda babban abin da dai Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi dan ya mutane bayani dangane da wannan shiryar tasa.
Haka ne. To a nan wata gaɓa da muka samu shine shi Annabi alaihi salatu wassalam, wato shiriyarsa aba ce mai sauƙi. Idan mutum ya ɗoru a kanta, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara taimakon shi, ya ganar da shi. Wato yana cewa wa yazidillahu alladhina hatadaw hudan. Allah ta'ala yana ƙara ma waɗanda suka nemi shiriya shiriya, sai Allah ta'ala ya shiryar da su.
Mm.
Amma a baya ya ce man kana fi dalalati falyamdud lahu rahmanu madda, wanda ya zama cikin ɓata sai a ƙara yi mishi istidraji, a yalwata mishi yana nan cikin ɓatan saboda a ranar ƙiyama ya samu akasin haka, abin da ba shi ake so ba. To kaga kenan idan mutane suka yi koyi da Annabi alaihi salatu wassalam, to sun girmama shi kenan.
Allah ya kiyaye.
Amma in suka kawo wani abu suka gyara shi, suka ƙawata shi, wanda asalin abun nan dama matsalar shaiɗan shine ba zai kawo maka abun da babu a addinin kwata-kwata ya ce maka ka yi shi ba. A'a, zai kawo maka abu ne wanda yana da kamar zai iya shiga cikin addinin, amma kuma in ka yi shi ta fuskar addini sai ya zamanto ba a karɓa ba. Ali bin Abi Talib yana nuna mana cewa shi aiki na ƙwarai ko da yaushe Allah yana cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati, innal ladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki na ƙwarai. To aiki na ƙwarai da Ali bin Abi Talib ya ta'arifin shi radiyallahu karramallahu wajhahu, sai ya zamanto cewa an yakuna khalisan sawaban, ka yi shi don Allah, niyyarka ka yi shi ne don Allah, ya nuna ana son wannan aikin. Sannan kuma sawaban, ka yi shi yanda sawaban yadda ya dace da koyarwa Annabi alaihi salatu wassalam.
Ma'ana ko da aiki yanzu ni a ganina ina ganin wannan aikin ya dace mai kyau ne, amma sai ban yi shi ba ya dace da yanda yake a daidai a shari'a, wannan aikin nawa har yanzu bai zama aiki na gari ba.
To la yuqbal, innal amala la budda an yakuna khalisan sawaban. Idza kana khalisan, in ya zamo an yi shi don Allah, walam yakun sawaban, ba a yi shi yanda Annabi ya koyar ba, yanda ya dace da addini ba, lam yuqbal, ba a karɓa. Wa idza kana sawaban, an yi shi don neman lada, walam yakun khalisan, amma ya saɓa wa da ainihin an yi shi don riya, bai a ɗora shi a kan an yi don Allah ba, to shi ma lam yuqbal, ba a karɓar shi duk yanda ka ƙawata shi.
Ma'ana dai wannan wata babbar ƙa'ida ce da duk wanda zai yi aiki ya kamata ya duba ya tabbatar da cewa aikin nan nashi sai ya cika sharaɗan nan ƙwaya biyu. Ya zamanto akwai ikilasi don Allah, sannan kuma ya dace da abin da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake.
Yauwa, ya zama don Allah, yauwa, kuma ya dace da koyarwa. To shi ne aiki na addinin Musulunci. Shi aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ilmantar da al'umma.
Allah.
Shi.
To akramakallahu, a gurguje kafin mu rufe. Misali waɗanda suke kamata, me ya kamata a ce musulmi ya yi domin tabbatar da ingancin koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma tsayuwa akan shiryarsa?
Wannan tambayar wani sahabi da ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wasiya, sai ya ce mishi qul la ilaha illallahu thumma istaqim, ko kuma an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa la tazidu ala dhalik.
Na'am.
Ka yi imani, ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ka tsayu akan haka, kada ka canza. To idan mutane suna so Su tsayu akan wannan koyi na Annabi alaihi salatu wasalam. Ba haka nan kawai za su iya wannan koyin ba. Wani bawan mai kitabul sahibul kitabul Akhdari, mai littafin Ahalari, yana cewa shi mutum baligi la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fi.
Na'am.
Bai halatta ya aikata wani aiki a cikin addinin nan na shari'a Annabi alaihi salatu wasalam face sai ya san haƙƙin Allah akan wannan aikin. To ta ya zai sani? Sai ya ce wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai. In ya tambayi malaman, wa yaqtadi, ya yi koyi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
yi koyi da waɗanda suke bin hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka iya ganin malamai kwatsakon da ilimi zai fito ya yi maka magana, ya gyara maka abu, kuma abun nan ba haka yake ba. To sai mai Ahalari ya ce wa yaqtadi, ka yi koyi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga waɗanda suke bin hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don me? Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa wato innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya rayu rayuwar shi ta yi tsawo a cikin sahabbai yake ba su wannan labarin, sai zai ga saɓani mai yawa. Ya ce to amma idan wannan lokacin ya zo, usikum bisam'i wa ta'a, ina muku wasiya da ji da biyayya, amma ga wa?
Wata. Na'am.
Sai ce alaikum bi sunnati, ku riƙe hanyata wadda kuke ga ina kai ɗin nan, ku riƙe ta, wa sunnatu khulafa ar-rashidin, kuma da hanyar halifofina wanda su ne bayana shiryayyu.
Mm.
Sai ce Abubakar radiyallahu anhu, wa Umar radiyallahu anhu, wa Uthman radiyallahu anhu, wa Ali radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Da ya faɗa musu wannan, ya ce kuma addu alaiha bin nawajis, ku riƙe ta da kyau, ka sa turmin haƙorinka ka riƙe gam. Sannan wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina muku kashedi kar ku riƙe abubuwa waɗanda suke na sababbin abubuwa a cikin wannan addinin.
Mm.
Li'anna kulla muhdathatin bid'a, duk abin da aka ƙirƙiro shi cikin wannan addini aka sanya shi to bid'a ne, matuƙar babu shi a addinin.
Haka.
Sannan kuma bid'a wal bid'atu ma'awaha ila nar, sannan ita kuma bid'a makomarta wuta ce. To kenan duk yanda mutane za su juya su juyo, su yi tunanin cewa mai Annabi ya koyar, kuma ya sahabban nan suka ilmantar da al'umma waɗanda suka biyo bayansu har ƙarni na nawa, na uku. Khairun nasi ƙarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bayan wannan thumma inna ba'dahum, bayan ƙarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wanda suka biyo bayan shi da wanda suka biyo bayan wannan ƙarnin, za a samu al'amura su cuɗe.
Mm.
Al'amuran nan suka cuɗe tsakanin al'ummar musulmi, sun bar ɗabi'un Annabi, sun bar koyarwar shi, sun kama wani abu daban, sun ƙawata abubuwa. To shine sai su ɗauko wancan hadisin da yake nuna al'ummar Yahudu ta kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72.
Mm.
Annabi ya ce wannan al'ummar tamu za ta rabu 73, amma babban matsalar shine kullu hafin nar, dukkan ta
Mm.
Subhanallah.
wuta za ta shiga, illa wahid, sai dai ɗaya. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi mahiya, mecece wannan ɗayan? Sai ya ce ma ana alaihi wa ashabi.
Mm.
To kaga ya warware sau da an kawo abu mai tsanani, ya ce duk al'ummar musulmin nan wuta za su, kaga abun akwai zafi. Sai ya
Akwai tashin
Haka.
ce
Mm.
hankali sosai.
yawwa illa wahid ma ana alaihi wa ashabi, abin da nake a kai ɗin nan na addini Annabi alaihi salatu wasalam da sahabbansa. Bai faɗi tunanin wani mai tunani a baya da zai zo ba. Ya ce ma ana alaihi wa ashabi, sahabban nan kuma ya faɗe su.
Mm. Wato wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa ya zama wajibi ga musulmi bin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da kuma koyi da ɗabi'u da halaye da sunnarsa.
Shi ne kawai wa in tuti'uhu tahtadu, amma wa ma ala rasuli illa balag.
Tahtadu. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu, ana nuna mana lokaci yayi. Ina ga za mu ja tabarma wannan shiri a daidai wannan lokaci.
So idan akwai sauran ƙarin bayani sai mu tara a sauran shirye-shiryenmu na gaba.
Insha Allah.
A dama mun so a ɗan taɓa ɓangaren su wane ne malamai kuma su wane ne ya kamata a ce an nemi ilimi musamman na koyi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wurinsu. So sai kuma lokaci ya mana halin nasa. Amma insha Allahu a gaba za mu ɗora. Malam Aminu, me muke da shi a ƙarshe ko kuma za mu je mu shaƙata ne?
Ai ina ji gwanda a je a shaƙata ɗin.
To shi kenan, kai ya ɗau zafi kenan.
To ai ka san aka yi bayani.
Allah ya sa shayi za ka sha ko?
A'a, bari dai mu ga me za a shaƙata da shi ɗin.
To shi kenan.
Ina ji dai za a shaƙata da tafarkin rayuwa, amma dai bari mu gani.
Ni dai zan ɗan shiga fili ne haka.
To shi kenan.
Amma ba rawa zan yi ba.
A'a to kallo za ka yi?
To yau a zan yi kallo ne.
To shi kenan, magani insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu mu shaƙata da wannan waƙa ta Tafarkin Rayuwa da take kan layi. To madalla Malam Aminu, ka ga tafarkin rayuwa ko?
Akramakumullah. Sosai sosai. Ai rayuwar ma gaba ɗaya ba ma tafarkinta ba ne.
To ai idan aka bi a haka aka ci gaba da tafiya a haka, to lallai ba shakka ana kan tafarkin rayuwa.
Sosai sosai. Za a cimma kuma abin da ake buri.
Kuma ka san ita rayuwa kuma ta ƙunshi al'amura iri daban-daban.
Sosai sosai.
Rayuwa ba ta tafiya sai da wasu ɓangarori na rayuwar.
Na'am, na'am.
Don haka shi yasa Afirka TV ta zaɓi tafarkin rayuwa shine babban tsarinta domin gudanar da al'amuranta a ko da yaushe.
Gaskiya. Gaskiya. Kuma ka ga za ta yi wa mutane bayanin su san su su wane ne.
Wannan haka yake.
Don mutane suna buƙatar ƙarin bayani da ƙarin menene haske
Ƙarin haske a kan al'amuran addininsu, zamantakewa, mu'amala.
da rayuwar tasu gaba ɗaya tun da shi da addinin. Na'am, sosai.
Na ga ma in baka manta ba ɗazu mun sa shirin kiwon lafiya. Ka ga wannan an wayar da kan jama'a a ɓangaren kiwon lafiya, yanda ma za ka je ka ga likita da abun da ma likita zai yi maka.
Sosai sosai. Sosai sosai. Da in ka je ya za ka amsa tambayoyi, in an tura ka kai gwaje-gwaje za ka je ka yi da sauransu.
To duk wannan duk a Afirka TV da ma abin da ya fi haka.
Gaskiya dai.
Sannan Malam Aminu, abin da zai baka mamaki akwai ɓangaren ma har da girki.
A'a.
Har da girki. Na san Malam Aminu za ka ce kai da ma za ka shiga kicin ɗin nan.
Eh tabbas, sosai sosai. Ai satin da ya wuce na ce saura ƙiris kawai, a saura ƙiris ne.
Da ka shiga ko? A to ai yau shi ya sa muka ajiye maka kofin ruwa a gabanka.
To shi kenan zan.
Dan na san yanzu ɗin ma ka shiga ka ciko.
Sosai sosai.
To amma za ka ga akwai kuma ɓangaren shaƙatawa da kuma nishaɗi. Inda wannan ma ai ɓangaren shaƙatawa ne aka samu su suka gani.
Ga kuma kimiyya da fasaha, kai har ɓangaren gine-gine da sauransu za ka ga duk.
Ga kimiyya da fasaha haka. To,
Ai wato Afirka TV ta cancanci lambar girma.
na'am, da ɓangaren kuma kasuwanci duka ba a bar su ba. Masarautun mu su ma ba mu bar su ba.
Ga manya manyan mutane da kake gani.
Ga wannan haka yake da tsofaffin jakadodin ƙasashen waje da suka ziyarce mu a ofisoshinmu da ke nan Sudan ko kuma Saudi Arabia da sauran kuma manya manyan mutane da ma muke iya zuwa mu same su a inda suke.
Na'am.
Su ma duk dai a wannan hanya tafarkin rayuwa ko kuma wannan tasha ta Afirka TV ba ta bar kowa a baya ba.
Wato.
Tasha ce taku kuma domin ku, wadda kuma take tallata hajojinta a dukkan sassa na duniya. Ana kallon dukkan shirye-shiryen Afirka TV, sai dai ga waɗanda ba sa iya ganin mu musamman a yankin Gabas ta Tsakiya.
Na'am.
Su ma suna tare da mu a wayoyin salula.
Sosai sosai, tunda akwai live da ake yi a YouTube.
Suna ganin mu. Yauwa, suna ganin mu yanzu haka ma ana ganin mu a Facebook da sauransu.
Na'am.
Don haka muna godiya ta musamman da jinjina ga dukkan masu kallon mu a sassa daban-daban na duniya.
Masha Allah.
Da ma shi kan shi wanda ya waƙe mana wannan tasha ta Afirka TV.
Masha Allah. Gaskiya yayi ƙoƙari ba kaɗan ba ƙarami ba.
Na'am. Sannan ka ga ya kamata ma mu isar da godiya ta musamman ga mutanen jamhuriyar Nijar da ƙasar Ghana da Benin.
Masha Allah. Na'am.
Har da waɗanda suka fara bibiyar mu yanzu sosai daga Madinatul Munawwara da kuma birnin Makka ta wayoyin salula.
Na'am.
Kasancewar cewa yanzu ba a ganin mu a Saudiyya, irin Libya da sauransu yankin Gabas ta Tsakiya, amma dai suna ganin mu a wayoyin salula.
Masha Allah. Na'am.
To shi ma muna godiya sosai. To Malam Aminu, kyakkyawan zancen mu ya zo.
To.
Ga dukkan alamu kuma gashi nan a hannu wanda kowane lokaci daga yanzu za mu iya haɗa masu kallon mu da shi, Sheikh Muhammad Suleiman, babban limamin masallacin Sultan Bello da ke Kaduna a tarayyar Najeriya.
Na'am.
Amma kafin ya zama a hannu, ya zama a cikin shiri, ina ga kai ma ba za ka rasa abin da za ka ce ba.
To,
Kafin mu haɗa masu kallon mu da kyakkyawan zance.
ai ina tunanin mu garzaya, duk da dai ya kamata mutane ka riga ka yi godiya. Da ni ma sai in yi miƙa tawa godiyan ta musamman.
Haka. Na'am.
Amma wani babban abu, wato zaka wannan tashar tana kulawa da wata matsala mai girma, matsalar matasa.
Na'am.
Wanda take keɓance wasu shirye-shirye na musamman don matasa.
Lokuta haka.
San a nuna matasa su ne kamar da akwai wani shiri wani fahimta fuska.
Su ne ƙashin bayan jam'iyya, eh, ƙashin bayan tafiya, eh.
Wato saboda in ba tafiya, in babu su babu tafiya.
Haka.
Wato gaskiya ana yin ƙoƙari, sai dai muyi addu'a Allah ya saka musu da alkhairi wanda suka assasa wannan aiki na alkhairi.
Amin. Sannan kuma bugu da ƙari ga masu kallon mu, duk mai sha'awar ganin shirye-shiryenmu zai tafi kai tsaye a YouTube ya rubuta sunan shirin da yake so ko kuma ya rubuta Africa TV 3, zai same mu kai tsaye a YouTube.
Sosai sosai.
Duk irin rukunin shirye-shiryen da yake so zai samu da ikon Allah.
Masha Allah.
Bari mu haɗa su da Sheikh Dr. Muhammad Suleiman, babban limamin masallacin Sultan Bello. Don haka masu kallon mu, a sha kallo lafiya.
Wannan nasaba kenan da muka ji nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato nasabar sharif kama tara, kamar yadda kuka ji, kamar yadda kuka gani, kamar yadda muka koro waɗannan nasabobi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aba'un tahirun, iyaye ne tsarkakakku, wa ummahatun tahirat, iyaye mata tsarkakakku, ba wani wanda aka same shi ta hanyar fasikanci, ma'anar tsarkakakku kenan. Saboda haka dukkan iyayen shi da kakannin shi ta hanyar aure aka same su. Lam yazal alaihi salatu wassalam yantaqilu min aslabi ulaika ila arhami ulaika. Bai gushe ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana ciruwa daga wato tsatsan waɗannan zuwa karan karmar waɗancan. Haka dai manzon Allah yake tashi daga nan zuwa can, kamar yadda dukanmu muka sani daga ainihin Annabi Adam alaihi salatu wasalam muke. Tun rana ɗaya duka Allah ya halicce mu ya sanya ma wannan lokaci, amma kowanne Allah ya bashi lokaci, ya sanya mishi lokacin da za a haife shi, da wurin da za a haife shi, da wajen wanda zai haife shi, da inda zai rayu. Amma lokaci ne bai yi ba, idan lokaci ya yi to shi kenan. Saboda haka mutum ana transfer ɗin shi daga wannan jil ɗin zuwa wancan, zuwa wancan, har ya kawo lokacin da shi kuma nashi ya zo zai a haife shi, a kuma garin da za a haife shi, a ƙasar da za a haife shi, a kuma zuriya da ƙabilar da za a haife shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta tashi daga wannan, daga nan zuwa can. To a nan akwai tsokaci. Akwai wata aya a cikin Alkur'ani, wa zai tuna mana da ita? Waɗansu suna kafa hujja da wannan aya, suke kafa hujja da ita cewa dukkan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama musulmai ne. Wa zai tuna da ayar? A mun ba da sura kuma an ba da linkage, an ba da menene satan ansa. Ai ka tuno, ka tunano, ka yi harare, ka tunano, ka gama, kuma an ka faɗa ta sai daidai a baka kyauta mun gama karatu. Amma yanzu aka faɗa maka ai bai ba. Dan mun ce ai karatu ne ake yi. Wannan wurin da ake cewa aba'un tahirat tahirun wa ummahatun tahirat, ma za la yantaqilu min huna wa min huna hatta wulida sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce akwai aya cikin Alqur'ani wadda take bayani akan wannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana tashi daga nan zuwa can zuwa can, duka a cikin tsarkakku yake jujjuya har aka haife shi a cikin iyaye musulmai. Wa taqallubuka fi sajidin, sai suka fassara taqallubi shine intiqal min al-aba ila al-aba, min al-aba, kuma tunda aka ce fi sajidin kaga kenan suwaye masu sujada? Iyayen shi masu sallah kenan, masu ibada. Saboda haka yana tashi daga tsatsan mai ibada mai sallah musulmi zuwa tsatsan mai ibada mai sallah musulmi. Wannan shine abin da suke faɗa. Amma kuma masu tafsiri duk in ka duba ka ga ba haka suka fassara ba. Malaman tafsiri ba su fassara wa taqallubuka fi sajidin, ai ana magana ne akan juyawa da yake kallon sahabbansa da suke bayan shi suke sallah a kowane lokaci, ya gyara musu sahunsu. Kuma kun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon wanda suke sallah a bayansa kamar yadda yake kallon wanda suke gabansa. To haka jujjuya wanda yake yi. To amma wa'ancan saboda suna so su tabbatar da wata hujja da suke so su tabbatar, so shine suke kawowa. To saboda haka idan an sami irin wannan, Ba hujja bace, ba dalili ba ne. Sa'an nan kuma akwai wani kuskure da mu ko muke yi, wasu Ahlus sunna za a ja su, za a ja su, sai a ce ya iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai mutum ya ce maka suna wuta. Baka da yancin da zaka yanke wa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama hukunci suna wuta. Ba za ka bai kamata ba ka yanke musu hukunci. Ko da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya tambaye shi ya ce aina abi, ya ce abuka finnar, abuka wa abi finnar. To dan ya ce abuka wa abi finnar zai nuna ubansa da ya haife shi ne Abdullahi? Abu Lahab ba babansa ba ne? Babansa ne, amminsa ne, wan mahaifinsa ne. Ko ba ka ba ne? Baya wuta? Tabbat yada Abi Lahabi ma agana anhu maluhu sayasla naran. Allah ne ya faɗa kuma sai da ya shiga. Ba yadda ba a yi ba, waɗansu su ƙaryata Alƙur'ani su sa Abu Lahab ya je musulunta. Ba zai iya musulunta ba, domin Allah ya riga ya ce sai ya shiga wutar, kuma sai ya shiga wutar. Saboda haka waɗanda suke kafa hujja cewa sahabbai ma sun yi ridda da sauransu, wannan ayan ta zama musu hujja. Allah ya riga ya bi sahabbai, ya gaya musu, ya ce ya yarda da su, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, sai ya ce me? Alima ma fi qulubihim. Allah ya san abin da yake zukatansu. Can ya ce wa ma baddalu tabdila. Kai kuma yau shawara ki ka zo ka ce wai sun canja, sun yi ridda, sun yi kaza. To maganar ka za mu ɗauka ko maganar Allah? Maganar Allah za mu. Allah ya ce ba su canja ba, kuma ga Allah ya ce wanda zai shiga wuta ya shiga wutan har ya gama bai musulunta ba, kuma yana cikin amomin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal yana cikin wanda suka fara yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In akwai haka za mu zo kan wurin. To saboda haka na hatta tarahu Allah hadiyan wa mahdiyan, har Allah ya zaɓe shi ya zama mai shiryarwa, shiryayye kuma mai shiryarwa. Min awsat al-arab nasaban. Idan aka ce awsat al-arab nasaban, wanda yake shine fiyayye daga cikin tsatsan Larabawa, dangin shi zuwa dangin shi zuwa dangin shi ba ka samu tozartacce a cikin su ba. Dangin shi na wajen uwa gaba ɗaya ba za ka samu wanda yake mutumin banza a cikin su ba. Saboda haka idan tsantsan wato asali ake magana, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa tushe. Wannan shi ake magana. Fa huwa min samim Quraish, yana daga cikin tatattu, in za a ce madarar Quraish ko Quraishawa, ingantattun Quraishawan wanda ba su gurɓace ba. Allati lahal qadamul ula fi sharaf, wajen ɗaukaka da daraja duka dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanci hadisin a baya. Wa uluwil makana, manzil ɗinsu, darajarsu maɗaukakiya ce a duk inda suke za ka same su suna da daraja, suna da ɗaukaka, kuma ababen girmamawa ne, su ma ko masu girmama mutane ne a tsakanin Larabawa. Wala tajidu fi silsilati abaihi illa kiraman laysa fihim mustadhillun. Wato ba za ka samu a cikin sarƙa jerin gwanan iyayen shi da kakannin shi da kakannin kakannin shi, ba za ka samu ba sai dai karimai, ‘ya'yan karimai, kurama'u ne gaba ɗayansu, babu wani ƙasƙantacce tozartacce a cikinsu. Bal kulluhum sada qada, dukkansu shugabanni ne, kowanne daga cikinsu ɓangaren uwa da ɓangaren uba, ɓangaren kakanni ta wajen uwa da ɓangaren kakanni ta wajen uba, dukkansu za ka samu shugabanni ne su, ba ƙasƙantattu ba ne.
Ga shiri na mako mai girma Afirka a yau.
Ɗan uwa matso kusa kai kallo, ga shirinku yau ma ya ɓullo, zantukan da ke ba da nishaɗi.
Afirka a yau. Afirka a yau. Afirka a yau.
To akramakumullahu, Allah ya saka wa dakta da alkhairi. Kaga dakta ya ɗauki wani bayani mai matuƙar muhimmanci, bayani dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in ce ma bayani dangane da asalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga nasbar shi ta yadda aka samo shi har zuwa lokacin da aka haife shi sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Asalin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, eh. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka ma Dr. Muhammad Suleiman Adam da alkhairi, babban limamin masallacin Sultan Bello.
Wannan karatu da ake gabatarwa a masallacin Sultan Bello da ke Kaduna a tarayyar Najeriya kenan. Ka san akaramakallahu ya yi ƙarin bayani sosai, kamar ya ɗora ne akan karatun da Malam Sheikh Shu'aib ya gabatar mana na mu'amalar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'arsa da makamantansu da sauransu.
Sosai sosai. Na'am.
So yanzu kuma sai gashi ya ƙara mana da asalin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun daga iyaye da dangi da kuma kakanni da sauran zuri'a ko kuma tsatso na ma'aiki sallallahu.